Na wani kare cikin karnuka, na wani wulaƙantacce, wani kwashashen albarka a tattare da shi, ya tsaya ya kafa wa kansa kamara, yana zambo, yana waƙe, yana
Gidan malam na Wuse 2 yadda aka yi saya zai nanata. Har da gidanka na Jabi sai kai malam ko an ma kyauta. Gidanka na Maitama malam ya lamarin yake? Gara a buɗe ta. Kana da gida a Asokoro, yadda aka yi ka saye shi ka shelanta? Tunda gidanka na Jidda akwai matarka a can, mun ƙyale ta. Kuma ka cike kwar abokan da baka da hujja, kaga akwai wauta. Sannan albashin malam mu mun san nawa ne in ya manta. Yadda aka yi na crypto malam kila a nan ya kwashe ta. Akwai dubban miliyoyi, kar in ce muku malam ya sata. Ku ƙyale batun 5G, in sun cin masa zai yi bayanin ta. Yan ka wuce EFCC, ICPC za ta yi aikin ta. Malam ya fasa aya ya bijire mata, ya ci amanar ta. Ana da dubin labarai zan kawo muku in an shilanta. Da an saka lefan.
Daga cikin malumman da suka wahalar da lokutansu, suka sarayar da rayukansu a lokacin fitinar Boko Haram, wallahi bawan Allah nan Profesa Isa Ali Pantami, idan ka san abin da ya maka a baya, ba kowa bane da kuɗi za a bashi ya yadda ya fito irin wannan abin da ya lokacin da ake fitinar. Bawan Allah ne a zahiri Allah ya yi masa ni'imomi da dama, kuma Allah ya jarabce shi ya fito daga ɓarayi na abin da ya shafi malinta. Bawan Allah ne da a zahirin abin da ake gani, zahirinsa zahiruhu salah, abin da ka ce na baɗini da kaza da kaza, ina da laifi a baɗini, kana da laifi a baɗini, to waye kai ka bincike cikin baɗini? Amma duk ba wannan bane abin mamaki. Idan ɗan duniya wanda mawaƙi wanda yake maroƙi ya shahara da irin haka, idan yayi ba abin mamaki bane. Wanda yake mai addini, ɗalibin wannan bawan Allah, an daɗe kai ma ana ganin ka a wannan harkar, a zo ana kutuntuma ashar, kana jin daɗi, kana raha, kana murna, wai saboda ai kun haɗa siyasa. Amma a da kuma kana yabansa, kana a fito irinsu su ake nema. Me damuwarsa? Kawai saboda ya haɗa hanya da waɗanda suke iyayen gijinka, ba su zama maka ɗagutu ba kenan. Damuwarsu kawai dan menene za a haɗa gari, bai fito a nan ba ya fito a can. Don haka a zage shi mu ji daɗi, a gaya masa komai mu ji daɗi, a dinga siffanta mutum mahaddacin ƙur'ani, masanin shari'a da ƙwaya, da kalmomin ba za su ji daɗin ji ba. Wai me damuwarsa? Ya fito harkar siyasa saboda ya ce a zo a gyara. Kuma a duniyancen nan ba anakallahu kaɗai ba ne, yana da cikakken shaida cewa ya iya wannan ɓangaren, kuma kun gwada shi, kun ga, kun jinjina ya yi. Bari ma abin da ya samu na yabo, nawa ne suka samu? Yanzu idan da zan kulla masallacin nan in ce wane ne yake a irin wannan matsayin nasa, wallahi ni dai ban san shi ba. Ka san shi kai a yau? Dan me yasa mu idan namu ne mu haɗu mu ci mutuncinsa, mu zage shi, mu nuna bai iya ba, amma idan na wani ne gum shiru kake ji? Wannan munafunci ne, ha'inci ne, cin amanar al'umma ne wannan. A nan ƙasar fa vice president aka samu, cikakken rantsatsen dakakken pasto ne fa lokacin Muhammadu Buhari. Wa ka taba ji a cikinsu ya fito yana kumfar baki? Wa ka taba ji a cikinmu ya fito yana suka? A'a, sai namu. Namu ne bai iya ba, namu ne ba za a samu ci gaba a tattare da su ba, amma su nasu gum za ka ji al'amari shiru. Amma idan namu ne, da mu da kai za a haɗu domin a zage shi, domin a nuna bai iya ba. Wannan ba daidai bane cikin amma sai bango ya tsage kadangare ke samun inda zai shiga. Yau bawan Allah nan Prof, da a ce waɗanda suke ‘yan uwansa malamai sun mara masa baya, abinda nake nufi da mara baya, sun gamsu da abin da yake ƙoƙarin yi, ko da alal aƙalli ba su ce a yi shi ba, alal aƙalli ba su nuna cewa za su fito su yaƙe shi ba kamar yadda wasu muka ga ɗaiɗaiku. Wannan karan da bai samu damar irin wannan wulaƙancin da munanan kalmomin da ni da na fara ji ban iya jiya ƙarshen ta ba. Mamaki ne ta yi, ina cikin mota kafin na zo, yanzu al'umma hatta kai irin haka, ai wannan cin mutuncin da ƙazafi da wannan firicin, kuma a ji a ji daɗi, watakila hai ai raha ai dariya a tura wani.
Wai me laifinsa? Saboda mun haɗa hanya da shi a siyasa, saboda ya shigo ɓangaren mu. Okay, before ya shigo.